Assalamu alaikum. Abokina, ina gajiya? Lafiya da godiya. Lafiya ya gida? Lafiya, alhamdulillah. Ya aiki? Kai, sai godiya wallahi. Mun gode wa Allah. Lafiya, alhamdulillah. Yawwa, dama ina da ɗan uzuri ne a yanayin ƙauyen nan naku.
Yanzu haka kenan?
Eh, wallahi.
Shi ya kawo ka?
Eh, buƙata ne ta kawo ni daga birni, ina ɗan sha'awar zaman ƙauye. To kuma sai na ɗan duba da na ga wannan karkarar taku akwai yanayi na zaman lafiya. To shine zuciyata ta raya mun zo in ɗan samu gurin zama, to kuma sai gashi Allah haɗa ni da kai.
Kuma ka ce wani abu.
Wallahi, to ina so dai a ɗan mun iso zuwa wajen mai gari. Ina so in ɗan sai guri inda zan ɗan zauna da iyalena da kuma abin da zan noma in rinka samu ina ci a bakina. Saboda gaskiya zaman birni ya ishe ni. Gwaran zo inda hankali na zai kwanta.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa, ba matsala ko? Kai, amma na gode wallahi. Na gode, na gode wallahi. Allah sanya Yawwa, to shikenan.
Ba da labari.
Na gode. Ya karkara ta yi.
Ah, sai mai gida.
Ya gajiya?
A gajiya, lafiya. Dama akwai ɗan wata magana da za mu da kai ne, wannan ya ɗan zo da kaya. To yana son fili a ƙauyukan mu nan da ke, ya za a yi ne da maganarsa?
A inda filin gona ne ba matsala. Muna da su ko iri za mu Ba matsala.
Shi kenan. Bari je samu.
Ok, a kun gama ko? A to shi kenan, alhamdulillah, na gode, Allah ya saka, na gode, na gode. Za mu karasa wajen nasa ne? Ko dai? Assalamu alaikum. Barka da gida. Ina gajiya? Lafiya da godiya. Lafiya gida ya kai? Lafiya, fama da jama'a. Lafiya, sannu sannu.
Akan bayanin da na maka ne na maganar gida da filaye da ya zo ce yana ɗan nema ƙauna mana, to ga mai gidan.
Ok, to shi kenan.
Gida, gona da gida, in kana buƙatar ka za ka samu insha Allah.
A to alhamdulillah.
Duk girman filin da kake buƙata ko gidan Allah ba za ka samu.
Mun gode, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ba matsala.
Yawwa, sannu.
Gona da gidan ya kamata mu je sannan maka da haka nan saboda ga abin da yake da akwai ko?
Ok, to shi kenan, ba matsala. Yawwa, gode.
Assalamu alaikum. Malam likita, Allah na kawo wani mara lafiya ne, emergency, yanzu na so a je a duba shi.
To, a ina yake?
Yana nan ba.
Me ya faru da shi?
Eh, to mu dai je.
To, mu je, ba damuwa. Ko kuma yanzu bari na kira ma wani zai
To da Allah yi da sauri, abin emergency ne yanzu zaki.
Yawa, akwai wani mara lafiya emergency da Allah, ka je ka duba shi yanzu.
Yana mota?
Yana can mota.
Ya mu je ka duba shi, jikin nashi ya yi tsanani. Jikin nashi ya yi tsanani kai.
Ok, shi mu je wancan ko sai a
To sai ka taimaka ma, sai ka taimaka ma, ba zan da harkar.
Je wancan ba?
Wannan
Akwai kati da za ka je ka siya, ko ka gane? Wanda za mu ɗan yi rubutu a kai domin mu yi bincike a kai ne lafiyar mu gano me ya dame shi.
To shi ke nan, bari a je. A ina ne ake karɓa kati?
Akwai wurin sai da kati. Ka je kai magana ka kawo mara lafiya ne, sai a faɗa sunan shi da inda yake da shekaransa.
Ok, in na je can duk za su faɗa mu.
Duk za su faɗa masa.
To baya da wani zai karɓa kati.
Ba damuwa, ka je ka dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam likita. Lafiya kalau. Allah na zo da karɓar kati.
Waye ne ka fama da shi?
Wanne na tsince shi a nan bai da lafiya.
Me sunan shi?
Gaskiya ban san sunan ba saboda ni ba san shi.
Shekarun shi ya kai kamar nawa?
Eh to. Zai iya kai kamar misalin shekara 20 haka.
Amma me ne matsalar shi yake nan?
Ni dai matsalan shi na kalle ne jikin shi an sassare, jikin shi ya yi kace-kace da jini haka.
To ai wannan case ɗin police ya kamata ku je ku je da police.
A gaskiya likita ka taimaka mu saboda na ga a wani hali.
Ka san irin wannan case ɗin mu a asibiti gaskiya idan aka karɓa yakan iya ya zama matsala a gare mu. Saboda duk case ɗin da ya shafi faɗa ko wani rikici ko wani accident, to muna barin su dole sai da polisawa a ciki kafin yi aiki, ka gane?
Eh to, wannan ban ƙi magana ka ba, amma gaskiya ka taimaka mu saboda na nuna shi a dakta ya ce a zo a karɓa kati.
Ba damuwa, bari ne mu yi abin da za mu yi, amma daga baya muna buƙatar police saboda ka ga kan abin da zai je da ko ba haka ba. To ba damuwa, Allah zai ya kiyaye na gaba.
Amin ya Allah.
Zan yi da yau ka ba damuwa ga wannan. Yawa, aiki.
Kumbura.
Daidai. Ah.
Gaba ɗaya dunan naka ne?
Wannan gaba ɗaya gonan ne.
A Zama ya yi wallahi, ba laifi wallahi.
Tun da kana haka. Zaman ƙauye ba kamar gona bakin banza.
Eh gaskiya kam wallahi akwai wannan, shi yasa ni ma nake son dan samu ɗan inda zan ɗan noma dan zauna da iyalaina. Ko da na yi wafati bayan raina, yarana suna da gurin gado.
Eh, ba matsala. Wannan gurin ya ba ku ko ba ne ga kai ma gaba. Ne yayi ko bai ba?
Eh, a nan din ma yayi, ni ma dan samu gurin zama kusa da jama'a.
Eh gaskiya.
Ga ni ga dai gidana kuma ga jama'a.
Eh gaskiya.
Wallahi ba laifi, yayi. To shi ke. Yawwa, to yanzu me bayanin nan da yankin
Wannan filin tun da yake wannan naira miliyan 5. Da ba nan wani dogon zance ba nan gurin.
Miliyan 5 ranka ya daɗe.
To ai zaman ka san yanayin gurin ƙasa fa yanzu take irin take ne tsada.
To haka ne, to amma ni da ina tunanin cewar kamar dai na ɗan bar gari saboda zan ɗan samu sauƙi ne a karkara. Shine abin da yasa in ce to bari in ɗan shigo ƙauyen dan ɗan nemi abin da zan samu ɗan wannan.
Eh, kamar da ka faɗa haka ne, da ƙauye yanzu da gari fa duk kusan bambanci ƙauye ne inda Allah ya kawai abin sai dai a hankali kawai inda ƙasa ce kana so kawai sai dai ka lalle ƙasa naira miliyan 5 ne sama ban saka wani tsawala maka ba.
To amma dai gaskiya kamata in ɗan samu ragi, kuma haka gashi dai ban ga iya adadin yanayin gurare ba, ko ba haka ba? Ban san kuma yanayin faɗin wannan ɗin gurin ba ko yake ko wani abu.
Guri kan babba ne don kuma ya fi 5,000 ma gurin Shi ne gurin babban guri.
yayi. Eh, a to ba laifin Allah, bari dai ba abin da zai gagara, ba abin da zai gagara, to shi kenan ba matsala, gona ta yi, zan sayan Allah ya. Yawa, ba Ok, a to ba ki.
Gida da Allah ɗan jira mu. Za mu gama da yanzu a game da harkar nan menene suna a ciki?
Yanzu abin da ke da akwai ta wata harka ce wanda kowa sani, mu da mun yan ne a garin haka ne, sai da ka zan ɗauki 70% ba ka 30%. Yanzu abin da ya kamata kenan.
Gaskiya mai gida ba zai yi ba.
To ai harka ce ka sani ni ne oga a ciki saboda
Saboda harkar nan ka gane ni fa na jawo maka ita.
Yanzu abin da za a yi a cikin 100% da ke yan baka 40% da 60 shikenan.
Kuma na kawo maka ita wajen ka.
Abu.
To shi kenan, ba damuwa, ba damuwa. Yanzu je a same shi ko a
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh wallahi sai ran juma'a Allah ya kai mu. Amin da alfarma annabi. Yawa, mun gode sai an jima. Yawa, kun gama ne?
Mun gama.
Ok, kun gama shawara?
Mun gama.
To shi kenan ba matsala. Yawa.
Mu je ana
Mu je ka nuna. Gaba ɗaya haka kan kenan.
Duka har wannan.
A na ga guri kan gaskiya guri yayi. Zuwa can haka ne kusan ilin iyaka iyaka. Eh, abin da
Wannan bishiyoyi abin da ya kamo bakin wannan ɗan ciyawar ya ɗan yi nan wajen.
Ok, a gaskiya guri yayi, ba laifi, ba laifi, ba laifi.
Za mu ta gaida gurin.
Eh, a to shi kenan.
Yanzu a magana kuɗi za mu je cikin mota ba mu.
Eh to maganar kuɗi dai bari za a bada kuɗi. Yawwa, bari za mu je mota. Yawwa, shi kenan. Gaskiya yanayin karkara ya yi wannan.
Ai Ina mu zama karkara kenan.
Ba wani dogon hankali.
Ina mu zama karkara
Ina zaune na babu ruwana.
Haka ne ka.
Ina zaune a wajen sai dai kawai kowa ba ruwana da ina zaune.
Ba dama tabarma ka Dole dai sai dai ka ji wani hayaniya, wani dulun wani.
Zaman gari kenan.
Gaba ɗaya mu kuma Eh, shi ne to gaba ɗaya mu kuma abin da ya daga mana wannan.
Hankali ba kwanci babu da mu.
To shi kenan ba.
Yauwa abokina, da Allah me ya same ka? Na same ka na kalle ka wani hali.
Wasu ne suka same ni.
Suka same ka, me ne kai musu?
Babu kuma.
Babu kuma suka yi ma haka? A wani gari kake? Amma kai ba ɗan garin nan ba. Ina ne garin ku?
Can.
San?
Can.
Wani gari ke?
Can.
Ya san yake? Ya da kwanciya ka, kwanta, kwanta, kwanta. Kwanciya ka.
Bello.
Wani Bello? Su ne suka yi ma haka?
Bello.
Wani Bello?
Bello.
Wani Bello? Me kai musu suka yi ma haka?
Allah mana zaman lafiya. Mu karkara ne da mu ne karkara take ya mu guri da zaman lafiya da zaman Shi sa ya mun
Gaskiya ba laifi. Yanayin al'umma ta kuma yara da manya gaba ɗaya kowa a sake ke na fara sa.
Eh, gaskiya wallahi.
Eh wallahi, to amma ba ke, amma yanzu ga gidan da na sauka, bari in je in dan wannan din abin da an taho da shi.
To shikenan, ba matsala.
Yawa, ku dan jira na nan da Allah, ku dakata. Yawa.
Yawa. Gayan da ke wani gayan da muka san ko mu ya tun da ya riga shi da mai faɗo ko muna gama kafin wani mai gari ko wani bai sani.
To ai shi dama abin da nake faɗa maka kenan, abin da yasa na je na ce masa dole da dama da hannunka za ta faɗo. Yanzu kaga wannan alherin da ya samu, ai kaga shi kenan mu kan gobe kawai sassafen mutum ya yi kansa sai ya haura.
Ko mutum ya haura barkar ma ba kafin alabarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa mai gida. Yawa, na dawo wallahi, na dawo, na dawo. Eh wallahi. To ga dan abun nan dai na Eh, su ne.
Kuɗin na cikin nan? To ya da kyau.
Okay, a to ka bari man ba zo ko dai.
Eh, to shikenan, ba matsala.
Yawa, to shi A sun cika daidai da yawa, na gode.
Ka ina kuɗin sun cika. Ba matsala.
To ya magana takardu?
Ya magana takardu ba matsala.
Okay.
Sai na je gida ina zan mutum wasu.
To shikenan, ba matsala. Yawa, to dama ga nan masauki na anan.
To mun dai ma mun dai ba mai yaro kama.
Okay, to shikenan.
Muna da yaro na je ko zan bashi yaron sai kama.
To ba matsala, ba matsala. Na gode, na gode. Bari in koma gida.
To shikenan.
Yawa, sanu.
Ko mai gida, alheri ya samu, alheri ya samu.
Kawai gobe kawai dan gobe ba sai dai bari gari.
Ha, ba ka bari kawai. Wannan harka ta arziki da ta samu. Kaga kuɗi ne fa, ka gane mai gida. Wallahi kuɗi ne fa.
Yanzu kawai dan gobe muka je mu gida na raba kuɗin ɗauki na wani baka. Ai kawai ina ga adadin ma zai iya
To shikenan, gobe kawai ne dula ta kawai shikenan, ba ruwa na, sai ne wanka na sai ne warke.
Shi ne ayi abin da ya kamata.
Yanayin filayen wanda ya yi wanda suka siyar mu kuma gashi duka bin daga nan abin da ya kan zuwa.
Kai kai wala.
A barka dai.
Sauraron, me yake faruwa nan gurin? Na ga yaro ya je ya ce ya faɗa mu a gida kana ta duba gona, kana shaida za ka yi menene menene.
Ok, ba ku da labari ne dama? Na zo wani ya saida min gona a nan gurin. Na zo zan dan kafa yanzu ma ba nan ne zo na dan sa bikof da komai da komai.
A nan ɗin filin?
Eh, ƙwarai kuwa, a nan gurin.
Kai za ka sai abu ba shaida ba komai, fili na ne, ina gonan nomawa ka zo ka ce wai wani ya sayar maka. To ka sai iska.
A'a.
Ka sai iska.
Ba sai iska ba. Saboda ni da mai yaron mai anguwa.
To menene shaidar ka?
Ni da yaron mai anguwa suka zo suka
Kai yanzu yaron nan da ya je faɗa min, da Allah ya sa wansa yana nan, to wallahi na ga ban san me za a maka ba a gonan nan.
Haka ne?
Da Allah ya sa yaron ma yana da hankali ya maza ya zo ya faɗa mun, yanzu da wansa yana nan in ya je ya faɗa masa zuwa za su yi kansu rufa ka.
To ni ban ga lokacin da ya zo ba ma.
To shi ka ai da ya gani ya tsorata ya tafi kawai gida ya je ya faɗa mun ai.
Filin karkaran nan dai abin da za a sai da shi miliyan 5 a ce ba wanda ya sani a garin.
Gonar da muka gada a gurin kakanninmu tun su ma sun gada, muka zo muke noma muke sama abin da muke ci a gida, ka zo ka ce an sayar maka.
A, to wannan ba kana bane ba. Yawwa, wannan ba zai yiwu ba fa. Na ba da kuɗi kuma a zo a
Mu ai ba mu da matsala da kai, kawai dai wannan gona mun san ka sai iska kawai, mu gonar mu ne da haka ka kuma ka tona wani zaka zo ka samu ina bai sa komai ba dama.
ba iska da na siya. Ina da wanda wajensa.
Ili
Ka duba idan ya sa wani abu ka taimaka duka cire mana. Ya za a yi muna gina abu muna noma mu ya zo abu nan?
Yawwa, yanzu ma za a zo a sa biko, ba wanda ya isa ya ɗaga mu.
Kaga mu tun da muka zo muke zaune a garin nan babu wanda ya taɓa jin muna rikici da shi.
Mutunci a garin nan tun da zo garin nan ban ba kai ba.
To mu babu mu taɓa zagin wani ba, ba wanda yake zagin mu.
Zan zo da nan da nace gona a wajensa. Menene zan binne laya? Me zan muku? Wannan shirka ta ku ce ta 'yan ƙauye, al'adar ku. Ni ba san
To yanzu ne ni abin iri Abin da nake so da kai, ko zan tafi yin sallar asar.
Yawwa.
In ka ga ya ƙara yin wani abu na kasa iska.
Gaskiya mai gida.
Yawa, idan ma ka ba su kuɗi ina ga ka bare kuɗin ka iska.
Yawwa, a'a.
Iri ka je ka kira mun su Bello ko sun dawo ka samu sai yanka in sun dawo.
Na riga na sai gona a kuma a ce na sai gona a iska ba zai yiwu ba.
maza maza in sauri. Yawwa. To yanzu abin da nake so da kai, mu je ka nuna mun mahalukin da ya sayar maka yau gonan nan. A garin nan.
To haka ka ce na.
Haka na ce mana ni da abuna ina ganin za a danne ni.
To shikenan, Mu je mu.
Mu je mu ka nuna mun.
Mu je mu.
A akwai ne gona muna noma abu ka zo ka ce wai ka ce gona ka ce wani Mu je ka nuna mu abu Ah, Ya za a yi a ce yau na Wato da ba Allah ya sa ma yaron nan ya dan zo waya ba da shikenan sai dai mu zo mu samu mu gama wannan al'amari.
Ya za zo da kuɗi na kuma a ce a zo a ce za a ba zai yiwu ba. Mu je, ni ina da wanda na sai gona a wajen su. Wanda ya fito sai kai kawai. Na, ba wani Ba wani.
To wannan ba kana bane ina ga maka kuma ka iska.
Biko kuma yau sai an sa a gonan nan.
To zan gani ai.
Yawwa, biko yau sai an sa a gonan nan, faɗa ba gaskiya.
Zan gani. Ha? Ya za a ce an sai abu a nan mutane kawai haka duniya ta zama?
Wannan ai zancen banza ne. Wannan ai
Duniya za a yi ta zama wannan al'amarin.
A'a, ba wani duniya kawai, wannan ne ku ne.
Haba.
Yawwa.
A mu je mu.
Gari ya kamata mu dan sassauta kar ma wasu su gane cewar akwai wata matsala a tattare da mu, ko ba haka ba?
Kake ciki na akan wannan hidimar, kar ka tona abin da yake ciki.
To ya za a yi?
Kuma na san iya mutanen da za su yi wannan abun a garin nan. Akwai Garba, akwai wani Dini.
Kuma
Su biyun nan na san a tsakanin su ne, watakila ma duk su biyun ne.
Dama.
Arzikin nan ya samu. Ai kaga sai mu tafi birni ko mu je mu ci gaba da harkokin.
Gaskiya kuma wallahi shi ya kamata ne riga mun samu Wallahi ko Na mutu ma kan koma shi.
To ka gani? Tunda ya sa arzikin nan.
Ai ba san muna da iska.
A mun san ai mun kan mu ne garin ai in dai magana gida ne da filaye babu wanda ya kai mu. Muna da su barkatai da yawa filaye, sai dai mu je mu duba yaro mu zaba masa mu ce kai gina gaje ka gina. Ai masa aure kawai.
Ai wajen mai gari kawai na zo su kai ne amma
A to yanzu kan wata kila ka je ka sai iska ai.
A gaskiya ban sai iska ba mai gida.
A to ka ɗauko hanya dai ka.
In dai za ka samu su ai
Wannan na ba su da aiki ba a gari banda zaune. Zauna kawai suke suna kashe wando, ba su da aikin komai
Na zo daga gari kuma na sami yaron sa tambaye shi ya ce eh zai kai ni wajen mai gari.
To ka gani wato oga da yaron sa.
To sai ɗauko Wallahi.
To ka sai iska.
To shi ma wannan nasa ne mai gidan nasa wanda dangala ni da na gani hankali na kamar bai kwanta da
Ai na gaya maka ba su da zama banda kashe wando a gari. Ba su da aiki.
Na zo kuma in samu dattijo irin ka nutsatse kuma sai kuma Allah ya yi ba amma ba
Kana ji? Ina wancan kujerun da muka kai wa waccan matar? Eh, gaskiya ne. Abokina, me nake gani haka?
Kuma ka san da kayan nan fa kamar da iska. Gaskiya ta yi nan ba su da inganci gaskiya.
To kai tambaye ka.
Ina ji.
Tayoyi a ina kake siyan tayoyi?
A gurin Malam Shafi'u mai faci.
Subhanallahi. Ya za a yi ka je ka sayi cabur cabur tayoyi? Baka san Malam Shehu mai tayoyi ba?
Malam Shehu.
Malam Shehu na gidan Alhaji Baba nan yana nan a daidai bakin kasuwa, bakin can bakin tarta.
Ok, da mai gidan Alhaji Lamara.
Yawwa, nan dai yana nan tayoyinsa masu kyau ingantattu sakan nake baka labari Tuwares.
Ai an samu matsala to ka san me? Ni ina tunanin bara a samu dab da side na ba ka san da ke biyo.
A'a, size kan akwai size size. Wannan ba kurkura ba ce?
Kurkura ce.
Akwai taya kurkura, akwai ta go, akwai ta Sharon, ta kowace irin mota da kake so yana sayarwa.
Hata Land Cruiser ko?
Kowace kala.
To akwai wata Land Cruiser ta ya kashe ta ne sana na amfani da ita ba.
A'a, to ka je wallahi akwai tayoyi masu kyau.
So amma ba sannan a zo a gwada.
A zo ba ma a gwada ba, mun muka sa ka a garanti ne ba zancen gwadi.
Shikenan ba.
Garanti ne tayoyin sa.
Amma kuma suna da price.
A'a, farahin su mai sauƙi ne wallahi. Farahin rahusa yake bayar da kayayyakinsa.
Ba matsala.
Saboda ko kai yanzu in ka ji sai ka je ka janyo wani ma saboda sauƙin sa.
A ba mu ai yanzu ko facin wannan ba zan yi ba da na cire na gama amfani ko.
A gaskiya dai ka cap. Kai. Cap ɗin. To yanzu kana ji mu je kawai.
Iri, iri.
Wannan irin barci ne kan.
Tashi.
Wane baba?
Kai akwai.
Wallahi ni mafarki zan gama na kai wala da shi da Bello a birni.
To ni ma ina ta san abu na bi na damu babu labari kwana ɗaya biyu har yanzu shiru babu labari. Ka san kuma yanayin birni.
Ba su dawo ba ne.
Ba su dawo mun da sun dawo da baka gansu ba.
To ka kira lambar Bello mana. Bello yana da.
To ai abin ne gaba ɗaya wani sai ka ji wani tana ta cewa wani miti miti tila a jalleta mai rere.
Kai ma.
Bari dai mu gwada.
Laifinka ne da ka aika da wanda bai san gari ba. Ai shi bai san gari ba.
To ya za a yi? Gashi yanzu ma wayar ba ta shiga.
Kai. Ai Ne ka duba mu da birnin nan ba.
Ai ba zuwa birnin ba kuma gurin ni ma kana ga ina kwatance da musu, idan an je an samu gurin sun canza gurin zama ba. Ai shi sa aka haɗa shi da Bello saboda shi ɗin ya ɗan zuwa birnin ya samu ya nuna musu gurin.
Ina ga Bello nan ba dama yana samun kuɗi. Anya ko ba zai kai shi wajen matan birni ba?
Subhanallah, yawon in ya bata mun sultan ina ko za a yi damuwa ba.
Wallahi Bello yana harka da matan birni, zai iya kai shi wajen matan birni na ɗauke shi.
Kuma akwai wani gurin da suke zuwa suna kwana, wani otal otal ko menene ake faɗi. Sai a je a ta kwana a rama da mutane da komai babu ruwansu. To yanzu ya za a yi?
Gaskiya ina ga kamata birni ne
To yanzu abin da za a yi, gurin da akwai kuɗi ne?
Wallahi ni waje na babu ko.
To ka je gurin gwagwa ta auno muku wake ko kwano da wani abu, mu je mu siya ko mana wake kamar kwano nawa dai ma dai.
Kamar kwano 20 ma.
Yawwa, to mu je mu samu mu je mu dubo. Amma dai al'amari ashe yau kwana guda ga wuni yana ƙoƙarin shiga yanzu malam har yanzu ba labari. Kuma ba za su kira waya ba.
Bari na je na gwada wake.
A je a gwada wake, mu je mu karɓo wake na a je a sayar mu samu mu dawo gurin.
Gaskiya ya kamata.
Yawa. Yanzu ashe ba za su kira waya ba, shi ma Bello ni na masa gani mai hankali, ashe gaba ɗaya zuwa birnin ma iska ne na ga.
Ai laifin Bello ne.
Ba zai kira mu a waya ba mu ji labarin da suke shiki.
Yana da matsala, yana bai taɓa ganin kwalta ba.
To ka ji ai
Kwalta bai taɓa gani ba, ga idan ya je Wallahi tallahi.
Ya shiga motoci. Ka je ma, to Allah dai ya sa lafiya ne.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa lafiya. Maza maza je ka gurin gogo na ku karɓo mana wake. Mu tafi gurin nan. Bari nan gane gwada kiran nan ba tasu dai ganya ganya ko za a shiga. Wallahi matan nan da ke ta magana sai da ta shi a galle ta sun masu ma.
Ai su suna da matsala ne.
To ita ba ta bar shi ne ma balantana a kira ta shiga ba a san ba.
Anya ko ba Bello ba ne ba wata mata take daga.
Wataƙila kamar yadda ka faɗa mun gurin otal otal ɗin suna ko.
Anya ko ba Bello ba ne ba da mace take daga wayar nan.
To Allah ne ya sa lafiya da yanzu mu samu mu je mu ware mu san yadda za mu yi.
To shi kenan.
Yawa, bai kamata mu tsaya wasa ba.
A gwada waken nan.
A gwada waken nan mu samu mu je mu samu mu tafi. Yawa, maza yi sauri, maza maza. Haba mutum ya tafi rinyi rinyi abu shiru shiru babu labarin shi.
Yauwa ne likita, ina.
Sannan fa sai an
Salamu alaikum. Dattijo, ina mai kifi da Allah muna da tambaya.
Ni ma sai na zo yi.
Insha Allah. Yana ko gane mai kifi? To da Allah muna tambaya ne dai. Wallahi mun turo ni yaron mu ne da karkara ya zo nema mana wani yaro dan baki haka dai da yar wata suyeta a jikinsa wata yalwa yalwa. To ka gan shi da Allah da Annabi.
Wallahi al'umma ka kai sun yawa gaskiya ba.
To yaran nan ni kar ya je ya ɓata wallahi. Mun turo shi zai je wani gurin abokina kuma wallahi shiru kana ya wuni ga wuni ma ana zuwa kuma ba mu samu labarin sa ba. Mun kira wayan wata mata tana ta daga tana ce mana mula mula a kalle ta. Wallahi gaba ɗaya ba mu gane ba. To yanzu sai ina ne za mu yi garin mu samu cikin jama'a da sosai. To Allah da ya kushe mana yaran nan yawo yanzu ya za a yi din. To sai an jima, mun gode ko? Allah sayar maka kasuwar ka kaji ko? Mun gode, mun gode. To baba mun gode ko? Allah saka. Yawa sai an jima.
Wannan yaron Allah ya karɓi rayuwarsa.
La ilaha illallah.
Sai ya haƙuri.
Lillahi wa inna ilaihi.